Hajiya uwa.
Ya haƙuri mama.
Ya haƙuri.
Jiya sai muka ji kwatsam.
Ya yi muka ji kwatsam. Tun da ke na yi waya da shi shekaran jiya. Da sha'ani duk na faɗa mai ga sha'ani muna yi. Na ce ka ga muna da sha'ani. Ka kawo gudunmawa ishe da ni. Daga muka ta taɗi da shi. Na ce zan zo garin. Kawai shi kuma ya ake aka ce da ni wai an harbe shi. Na ce an harbe Gabana ya faɗi, tun da gabana ya faɗi wallahi na taho a mota.
sai mana sakayya.
Ni ban san ba abin da nake ba, shi hannu ake.
Garin nan
Me za mu ce? Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi gafara.
Allah ya so ya
Shi wannan laifi ba nashi ba ne, shi ba ma siyasa ake yi ba.
Shi kawai ya ce hayaniya ya ce bari ya rufe shago.
Shago kawai je rufewa.
Sai mana sakayya. Allah sai ya saka mana.
Ga matar shi.
Allah sai ya saka mana.
Akwai matar shi, okay, na mata.
Ga ta nan, ga ta nan.
To jama'a masu bibiyan mu kamar kullum muna godiya. To waɗannan matan da muka fara sakawa mahaifiyar wani matashi ne, wato wanda ake cewa Mansur Bako, da ƴan uwan mahaifiyar ne suke kuka na cewa zaɓen da aka yi wannan satin da ya wuce, na cewa irin kawai hatsaniya ta kasance a gurin wani da ake zargi har ya harbi shi yana ƙofar shagon shi, alburushin har ya zo ya same shi ya rasa ran shi, abin da suke zargi kenan. To mun zanta da mahaifin wannan matashi mai suna Mansur Bako da matar shi, sun bayyana mana ta yadda suka rabu da shi da kuma yadda suka samu labarin.
Hakuri ya zama dole.
Domin ya ya tafi yana sai ya dawo.
Wanda ya fi mun shan ya amsa abin. Sannan hanya.
Sai dai kawai na ji labarin abin da ya faru, a ce an sa an harbe shi. Ya tafi yana sai ya dawo, sai gawan shi aka dawo min da shi. Ya dawo gida ya ci abinci, ya ce in juya mai ruwan wanka ya je ya wanka. Na sa mishi, ina na juya ma ruwan yana to kamar ba zai tashi ba, yana shi bai ma jin tashi. Ashe abin da zai faru da shi ke.
Na je a
Ya sunanki? Allah ya gafarta masa.
Safiya.
Sunana
Allah kuma ya bi masa hakkinsa.
Safiya Usman.
Ya'ya nawa ya bari?
Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Allah kuma ya bi mana haƙƙinmu, duk wanda ya mai wannan abin Allah sai ya saka mana, ba za mu taɓa yafewa.
Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah ya tsine masa albarka.
Domin mutum ne mai haƙuri, kowa ya san shi.
Kowa shi
Tun da nake da shi babu wanda ya taɓa cewa ga abin da ya mishi.
Baya aikin siyasa.
Allah ya
Kawai ya ce dai bari ya kulle shago, hayaniya ya
Sai mana sakayya.
Neman abinci.
Alfarma annabi da
Ina gida ina zaune, sai aka bugo mun waya da misalin wurin ƙarfe 5, aka zo aka ce mun ga yaro kaddara ta haushi. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aka ce, na ce yana ina? Aka ce yana asibiti. A wani asibiti? Suka ce yana asibitin musulmi. Muna cikin haka na kashe waya ina tunani, sai ga ɗan wani yayana kuma a gidan shi ana ce mashi Usaini, ya ɗauko mashin ya zo ya ƙofar gidana, ya shiga gidana, ya ce kawu, na ce na'am, maza maza ka fito, sun harbi Mansur. Na ce to, na ce ai ina, ya ce sun harbe shi. Na ce to alhamdulillah, bari in shiga in fito. Na shiga na fito, muka taso sai wannan asibiti. Muna zuwa asibiti na ga halin da yaro yake ciki, na ce to wannan wuri ba wurin shi ba ne, ba za su iya da wannan facial din ba.
Ina aka yaro?
A nan.
A ciki.
Eh, dan hanji ya fita. Na ce ba za su iya ba. Aka ɗauki mota muka tafi Nasu Hall. Sannan muka je muka samu taimakon Allah, suka yi mana abin da za su yi mana akan ma babin doka na ƙasa, sai ka zo da polis. To mu sun mana maganan polis, amma haka nan kuma suka amince.
To bayan sun gama bayani ne, kun ga mun saka muku wata hayaniya da zanga-zanga. To abun ya so ya kasance hayaniya ko abun mara daɗi. To wasu daga cikin al'umma anguwan wanda abun ya faru a gabansu sun bayyana mana yadda abun ya faru da kuma wanda suke zargin cewa shi wannan harbin har wannan matashi, wato Mansur Bako, ya rasa ranshi.
Abin da ya faru gaskiya sakamakon zaɓen cike gurbi ne wanda aka yi jiya a nan karamar hukumar Igabi. Aka samu wasu 'yan ta'adda suka tada ta'addanci wanda har ya sanadiyar rasuwan dan uwanmu guda ɗaya mai suna Malam Mansur Bako, wanda yake bawan Allah ne, mutumin kirki ne, baya hannun shi ma a siyasa, ba dan siyasa ba ne, yana tsaye a wajen shagon shi wajen neman abincin shi. Aka tada rikici na ta'addanci, aka harbe shi, wanda aka yi shi asibiti a jiya cikin dare sanadiyar rasuwan shi. A matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, mun yi Allah wadai da wannan abu, muna kuma tabbatar ma mutanen Igabi da mutanen Rigacikun cewa za a bi masa hakkin su, kuma wannan ba hali ba ne, ba ɗabi'a ba ne na mutanen jam'iyyar APC.
Ba ma yi mutane irin wayannan a cikin wannan jiha namu na Kaduna, ba ma buƙatar. Ya zalunce mu, ya kashe mana kani ba bisa ga kan dalili ba, bisa ga harkar siyasa. Zargin da muke da tunani a harkar siyasa da muke da ci, ya ɗora ma kan shi damuwa, ya zo ya kashe mana ɗan uwanmu, ƙaninmu, suka tada mana hankalin iyaye da ƙanne da iyaye da 'ya'ya. Ba ma buƙatar shi a mulkin da yake kai a yanzu, ba ma yi, ba ma san shi, dan ta'adda ne ba.
To masu bibiyan mu, kullum abin da muke kira akai shine a riƙa siyasa ba da gaba ba, saboda irin wannan abubuwan da ya faru da matasa suka taso suna ta hayaniya har so su tada hankali, da jami'an tsaro ba su zo ba, da Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Kullum addu'a da muke yi, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.